أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa mai tarin albarka, inda muke gabatar da shirin Magada Annabawa, shirin da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a. Kuma kamar kullum, kamar kowane mako, Mustapha Said Ibrahim ne zai jagoranci shirin. Kuma har ila yau muna tare da Sheikh Harun Abdulsalam, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin shirin. Karam kallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ne muku barka da shigowa.
Barka malam, ahlan wa sahlan.
To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, za mu dan koma ga masu kallon mu domin mu karɓi wannan saƙon, sai ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. To idan ba manta ba, shi shirin Magada Annabawa wato shiri ne da yake mana bayanai daban-daban, inda har yanzu wato muka gangaro kan abin da ya shafi al'iman wal kufur, kuma muna kan wata shubha da take bayani akan ta'asubanci da wata makaranta misali suke kaga wata makaranta na cewar su ba sa kan daidai ko kuma su ba musulmai ba ne. To a daidai wannan wajen muka tsaya a makon da ya gabata, za mu koma ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. A karamakallahu, a makon da ya gabata muna maudu'in da muke tattaunawa daman dai al'iman wal kufur ne, kuma muna mazahir na ta'assubanci a daidai wannan ɗan tsakanin muka tafi hutu. Insha Allah za mu so ɗora mana.
Insha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على محمد
Na'am Ustaz Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi al-iman wal kufr fil kitab was sunna wa fil Qur'an was sunna. Sannan kuma mun yi bayanin jihohi daban-daban game da abin da ya shahi wannan maudu'in. Mun kai akan jiha da wa muka ishara akan ta, kuma bayanai sun gabata su ma akan wannan jiha din game da abin da ya shahi alfarq bainal iman wal islam, to bambanci wanda adda kwai tsakanin imani da musulunci. Nan ɗin ma bayanai daban-daban sun gabata, kuma mun ba da ansa kan wasu ishkalat daban-daban da za su iya zuwa game da abin da ya shahi nusus na masadir, wato nasusi na masadir na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, na ɓangaren makarantar Ahlus Sunna. Kuma mun yi isharori daban-daban game da abin da ya shahi waɗannan al'amura, musamman ganin cewa shi nasi na addini, musamman janibin abin da ya shahi imani da kuma janibin abin da ya shahi kafurci, yana buƙatan ihtiyati sosan gaske, kuma yana buƙatan duka, kuma ba aiki ba ne wanda yake na kowa. Dole yana buƙatan wanda suke da takhassusi a wannan janibi, malamai, ya zamanto su ne za su bayyana ra'ayoyinsu da kuma mahanga na addinin musulunci game da abin da ya shahi waɗannan mafahim ɗin. Kuma mun ishara game da abin da ya shahi irin abin da yanayin da ake ciki, misali wanda kusan ba yanayi ba ne wanda yake baƙo. Yanayi ne wanda duk abin da musulmi suka gada na abin da ya shahi riwayoyi na musulunci, sai zamanto kenan ya samar da irin wannan yanayi yanda mutane suka ɗauki fasila da Alkur'ani mai girma, ya zamanto ba su murajan Alkur'ani mai girma a lokacin da suke ƙoƙarin warware matsalolinsu.
Gaskiya ne.
Za ka samu ko a mustawan malamai.
Waɗanda ake kira da sunan ko mujtahidai ko fuqaha misali, abin da yake mafrud shine a duk lokacin da suke bukatan su ba da ansa game da abin da ya shafi masail na addinin musulunci, na farko suna bukatan su je zuwa ga masdar na farko na yawa daga cikin masadirkin shari'a na addinin musulunci, shine Alkur'ani mai girma, su koma masa, sannan daga baya su koma zuwa ga sunna, sannan kuma game da abin da ya shahi hankali, sannan ijma'i.
Na'am. Shine Alƙur'ani. Na'am. Sunna.
Mu a ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Na'am. Na'am.
To amma kana samun ƙarancin haka wani lokaci na kai tsaye ba a riƙa murajan Alkur'ani ba, saboda kasantuwan masadar waɗanda galiban ake istinbatin hukunce-hukunce daga gare su, za ka samu janibin ruwayoyi ne.
Haka ne. Na'am.
Saboda kawai ana tahiya akan usul da kuma mabani na abin da ya tantance riwaya da kuma inganta ta.
Na'am.
In ya zamanto an samu hukunce-hukunce, kasantuwar ruwayoyi suna da bayani da fayyace al'amura fiye da Alkur'ani mai girma, wanda yake ba da usul ne da kuma wani lokaci na bayanin abubuwan mujmal.
Na'am. Na'am.
Ɓangaren ruwayoyi kana samun shi mufassal, amma janibin abin da ya shahi aƙida, wannan janibin abin da ya shahi furu kenan na ishara akan shi, amma janibin abin da ya shahi aƙida, gaskiya matakan da ake bi aka yi zuwa ga ma'arifa, kamar yadda za ka iya ganin misali wasu janibin taklidi ne suka ɗauka, ko ɓangaren abin da ya shahi usul sun ɗauka janibin taklidi ne, kan cewa kawai tunda misali wani malami misali ya ce kaza akan wani asali daga cikin usuluddin, saboda haka sun yi taklidi da shi a wannan maganar da ya gaya, sawan a babin tauhidi ne ko a babin adalci ko a babin annabci ko a babin imama ko ma'ad, kawai su sun yi taklidi.
Na'am. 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 Eh. Eh. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Wannan suna da matsala kuma bahasi ne mufassal ɓangaren abin da ya shahi ingancin yin taklidi a cikin masail na aƙida ko rashin ingancinsu.
Na'am.
Saboda masalolin aƙida ba ɗaya suke da masaloli ba na hukunce-hukunce.
Na'am.
Dole akwai maganar tahsilin ilimi, ya zamanto dole an kai zuwa ga yaƙini a cikin waɗannan masail ɗin.
Na'am.
Hakanan wasu suna zuwa ɓangaren abin da ya shahi zato, shi ma bai kaiwa ya zuwa ga ilimi, saboda ɓangaren masalolin aƙida ba masaloli ba ne wanda zato zai warware.
Na'am.
Dole ana buƙatan ilimi ne kuma ana buƙatan mutum ya kai zuwa ga yaƙini a kansu.
Na'am. Yaƙini, na'am.
To kaga kenan a irin waɗannan mas'aloli da farko menene ya kamata ya zamanto an yi muraja'a?
Haka ne.
Alkur'ani ya kamata a yi muraja'a. In dai ana maganar aƙida ko kuma asali na imani wanda akan asasan shi za a karɓi musuluncin mutum da imanin shi, lazim ya zamanto yana da asali a cikin Alkur'ani.
Na'am. Haka ne, gaskiya ne.
Amma bai dace ba ya zamanto kenan a yi itibarin wani matsala a yi itibarin shi a matsayin asali na aƙida ko na imani, amma kuma babu wani ishara a cikin Alkur'ani, ko da a mustawan usul ɗin shi ne, zamanto Alkur'ani ya bayyana a ce misali wannan aƙida yana da asali a cikin Alkur'ani, ko da a wannan mustawan.
Na'am. A cikin Alƙur'ani. Gaskiya ne.
Saboda haka lazim ne zamanto an samu wannan a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Amma ya zamanto akan a samu misali wani asali daga cikin usul amma ba wani ishara
Ba wani ishara da Alƙur'ani yayi, eh, na'am.
game da wannan asalin cikin Alkur'ani, to kuma wannan gaskiya akwai matsala.
Gaskiya ne.
Wannan kuma shine abin da kake iya gani janibin riwayoyi na dukkan masadir ɓangaren abin da ya shahi sunna ko shi'a.
Na'am.
Kuma daga nan ne asalin bahasi na kafirci da bahasi kai na takfir, na kafurta musulmi yake bijirowa.
Na'am. Na kafirta musulmi, eh.
Ta nan ne da aka samu duk istidlalin da suke yi, misali wata ƙungiya ko wata firƙa daga cikin firaq na aƙida su kafurta wata firƙa, dukansu musulmi ne amma aka samu cewa suna kafurta juna.
Na'am. Na'am.
In ka duba akan wani asasi ne suke kafurta juna, asalin abin yana koma ma riwayoyi ne.
Gaskiya ne.
Wannan riwayoyin kuma in aka auna su da Alkur'ani sai zamanto ba su tabbata.
Gaskiya ne. Sai ya zamanto kawai shaci faɗi ne aka yi.
Za ka samu khilaf ɗin Alkur'ani ne, khilaf ɗin Alkur'ani ne.
Na'am.
Kamar misali bayanan da muka yi ishara kansu, janibin abin da ya shahe usul ɗin nan guda uku, ɓangaren tauhidi, ɓangaren nubuwa, ɓangaren ma'ad.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Ma'ad. Mm.
Za ka samu akwai shafafiya sosan gaske cikin ayoyin Alkur'ani wurin bayanin menene tauhidi da kuma kiran mutane zuwa ga tauhidi.
Haka ne. Mm. Na'am.
Hakanan janibin annabta, dukkan ma annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, annabta da ma'ananta wadda take am, wadda ta haɗa duka annabawan Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Gaskiya ne.
Hakan annabta da ma'ananta khas, wanda ke magana kan game da annabcin shi manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi.
Za ka samu ayoyi bayyanannu sosan gaske.
Mm.
Haka ɓangaren abin da ya shahi ma'ad, za ka samu ayoyi sosan gaske na Alkur'ani suna bayani game da abin da ya shahi kiyama da makoma.
Mm. Mm. Na'am.
To waɗannan su ne suka mai da duk wani wanda yake itikadi da su musulmi.
Gaskiya ne.
Kenan baka da wani hanya wanda za ka bi wurin kafurta wani daga cikin musulmi wanda yake itikadi da wannan usul
Gaskiya ne. Wato ba wata dabara, ba wata hanya da mutum zai bi wanda zai iya kafirta.
ɗin. Shine ma daman ya yi imani da su, to shi kenan musulmi ne, ba ka iya kafurta shi sai da dalili.
Mhm. Gaskiya ne.
Dalilin nan kuma wanda zai zamanto ba dalili wanda zai zamanto na zato,
Na'am.
ko asasan baka fahimci mutumin ba me yake nufi, ko kuma akan ƙa'idodi na kuskure kai tatbiq ɗinsu akan wannan mutumin.
Mm. Mm. Na'am.
Ba ta wannan hanya ba, dole yana buƙatan in za ka jingina masa kafirci ya zamanto wani abu ne wanda yake bayyane.
Gaskiya ne.
Kamar ya zamanto ya furta kalma wadda take tana tabbatar da irtidad, yana yin ridda daga wannan addini wanda ba wannan maganar da yake gaya ba ta ihtimalin wani abu daban.
Ta fita daga na'am, ma'ana yana ridda, eh. Mm. Na'am.
Ba za a aza mata wani ihtimali ba na daban a ce tana ayyawa kaza yake nufi.
Mhm. Na'am.
Magana ta zamanto wadiha kuma sariha, tana tabbatar da kafirci, shikenan.
Mm. Na'am.
To ai wannan kuma shi ma dole yana buƙatan wanda suka san addini su za su yi tashkisin wannan, ba aikin kowa da kowa ba ne.
Gaskiya ne. Mm, gaskiya ne.
To shi sa yana buƙatan ya zamanto kenan an fahimci wannan.
Mm.
Ya zamanto bayan mutum ya yi itikadi da waɗannan usul ɗin, to baka da hanyar da za ka kafurta shi in dai ba ya bayyana kafirci ba misali bayyane ko kuma fitan shi daga wannan addini.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Wannan kuma ba aikin kowa ba ne, aikin malamai ne za su yi tashkisin wannan.
Mm.
Ko kuma misali saboda yana itikadi da wata aƙida daga cikin misali na ɓangaren mazhabansu, ka ce akan asasan shi za ka kafurta shi.
Na'am. Mm.
Mai zamanto ka ɗauka cewa tunda yana itikadi da abu kaza, to wannan ya nuna kafircin shi, ko da kuwa ya yi imani da waɗannan usul ɗin guda uku.
Mm. Mm. Mm.
Ba za ka zo da wannan maganan ba. Saboda me? Saboda akan asasan fahimta ne.
Gaskiya ne.
Alal misali, mun ga mutane waɗanda suke kiran kansu musulmi kuma suna ganin cewa su mabiya ne na sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, amma ba mu ga suna koyi da manzo sallallahu alaihi wa sallam ba janibin abin da ya shahi haɗa kan al'umma da kuma kiyaye jinanansu.
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Sai zamanto su abin da suke tashwiƙi zuwa gare shi kafurta mutane.
Na'am.
Kamar sun ɗauka ma kansu su ne mutanen da afan, su ne mutanen da za
Na'am.
su yi tashkisin wane musulmi ne, wane mumini ne, wane ɗan aljanna ne.
Eh, ma'ana su ce wane musulmi ne, wane mumini ne, eh. Mm.
Duk wani wanda ba shi ba suka samu wannan kashe ɗin ba, to zai zamanto kenan
Kai ka ce, akramakallah, wato wuta da aljanna a hannunsu suke.
shi ne.
Mm.
Wani lokaci sukan shiga ma gaban Allah subhanahu wa ta'ala saboda hukunce-hukuncen da suke yankawa ba su, suke yankewa ba su da wani dalili tabbatacce wanda za su tabbatar da shi su jingina shi ga Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma ga shi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Ya salam. Mhm. Mm. Mm.
Ra'ayi ne kawai da kuma son rai.
Na'am.
To sannan kuma kamar abin da sun ishara akan shi, za ka ga cewa kan wata matsala misali yanzu game da abin da ya shahi sahabbai,
Mhm. Na'am.
sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Misali sai a samu wani musulmi, shi ga yanda ya fahimci wata aya cikin Alkur'ani wadda take magana kan sahabbai.
Na'am.
Sai a samu wani musulmin kuma ya mata wani fahimta na daban.
Na daban, eh.
Mu ɗauka kan cewa misali shi wannan musulmi ya fahimci cewa wannan aya tana tabbatar da rashin adalcin sahabi.
Mhm. Na'am.
Shi kuma wani ya ɗauka cewa wannan aya tana tabbatar da adalcin shi.
Na'am.
Misali, to kan wannan asasin, kan wannan saɓanin, sai ka ga misali wanda ya tafi akan cewa aya tana tabbatar da adalcin sahabbai sai dinga kafurta wanda ya tafi akan cewa wannan aya ba tabbatar da adalcin sahabbai.
Mhm. Mhm. Da adalcin sahabbai. Eh. Wanda ya ce shi kuma. Mm. Kaga saɓanin fahimta ne aka samu.
Saɓanin fahimta aka samu.
Shi wannan ga yadda ya fahimci ayar, shi ma wannan ga yadda ya fahimci aya ɗin.
Amma yawwa, amma kai tsaye ina zai je?
Mhm.
Kai tsaye zai je ya aza hannu kan mas'alan takfir.
Mm. Ya kafirta shi. Kaga ba wata hujja.
Ba wata hujja, kuma zai rattaba athar matakai matakai.
Eh. Mm.
Misali kana iya tambayar shi kan cewa shi misali rashin i'tiqadi da adalcin sahabbai asali ne daga cikin usuluddin wanda in har mutum bai yi imani da wannan mutum ya ta cikin addinin musulunci.
Mhm. Mhm. Eh, ya zama. Mm.
Zai ce maka a ba asali ba ne. Amma zai tsara magana misali ya ce tunda waɗannan mutanen ha wannan wanda shi ma magana ne wanda buƙatar a yi munakashan shi.
Eh. Su suka kawo mana addini. Suna tare da Manzon Allah. Eh, sun yi kaza, sun yi kaza.
Saboda haka zai kai ya zuwa ga mai ƙaryata Alkur'ani.
Mhm. Na'am.
Kamar yanzu in ka ce baka yarda cewa wani adali ba ne, kamar kana ƙaryata Kur'ani ne saboda Kur'ani ya ce adali ne.
Mhm. Mm.
To kuma nan ɗin dama aka saba.
Na'am.
Nan ɗin ma aka saba. Misali kana min istidlali da wani abu wanda yake tun farko a kan shi ne muka saba.
Mhm. Na'am.
Kai ga yanda ka fahimci aya, ni ga yanda na fahimce ta.
Mhm. Mm.
Sannan kuma ni ga yanda na fahimci al'amura akan wannan asasin kake cewa wannan fahimta tawa tana kaiwa ya zuwa ƙaryata Alkur'ani ta ina.
Mm.
To kaga daga nan kawai shikenan sai bahasin
Kafirtawa ya taso.
kafirta ya shigo ciki.
Mm. Mm.
Daga nan kawai shikenan sai dai a jira lokacin da za a zartar da hukunce-hukunce wanda suka shaye kafurai.
Mm. Hukunci. Mm.
To kaga wannan irin wannan mantikin yana da matsala sosan gaske cikin duniyar musulunci.
Gaskiya ne.
Kuma al'asaf muna iya ganin ba ma a mustawan makarantu ba, a mustawan mazhaba guda kan kanta.
Mm. Na'am.
Kana iya ganin cewa musulmi mazhabansu guda, amma kuma akan wasu mas'aloli wanda suke ba su kai masail ba na usul na addini suna kafurta junansu.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Mazhabansu guda.
Mm.
To balantana ma a ce misali mazhabansu ya bambanta.
Gaskiya ne.
To shi wannan cikin sauƙi suna iya zamanto sun fitar da mutane cikin addinin musulunci. To wannan muka ce wannan ba koyarwa ba ne na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Kuma ɓangaren ma makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam sai mu ce ba koyarwa ba ne na a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Alaihi salam. Mm.
To zaman da ya wuce mun ishara kan irin abubuwan da suke kawo, suke jawo irin wannan tunanin.
Gaskiya ne.
In ce misali akwai ta'assubanci.
Mm.
Ta'assubanci wanda yake akan ra'ayi.
Na'am.
Mun ishara kan cewa akwai bayanan da malamai suka yi kan cewa mutum lokacin da yake gab ga ya zamanto ya karkata janibin abin da ya shahi tatarruf ko takfir, za ka cewa lokaci ne wanda ya zamanto yana da ta'assubanci akan ra'ayin shi.
Mhm. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Wato zai nuna cewa ra'ayi shine ra'ayin shi.
Ma'ana akan abin da yake a zaune shine kawai daidai.
Duk wani abin da ya sa shine daidai na kowa.
Na kowa ba daidai ba ne shi wannan.
Kenan irin wannan mutum ba shirye yake ba yayi muhawara da kowa.
Mm. Gaskiya ne.
Muhawara na ilimi, muhawara na adalci da insafi, muhawara na gaskiya, muhawara na neman gaskiya da neman shari'a.
Mm. Mhm. Na'am. Mm.
Ba shirye yake wannan ba.
Mm. Ma'ana tattaunawa.
Saboda shi ya riga yawa, saboda shi ya riga ya hidda natija kan cewa shi shine ra'ayin shi shine daidai.
Mm. Yadda za a fahimci juna. Mm.
Saboda haka bai buƙatar ya ji ra'ayin wani.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka kuma daga nan marhala za ta biyo baya shine ƙoƙarin danƙara ra'ayin shi a kanka, akan duk wani wanda ya sa'a masa.
Ya salam. Mm. Mm.
Lokacin misali ba ma kasantuwan misali ra'ayina shine daidai ba tana iya yiwuwa ra'ayin wani ma ya zama daidai. A'a, tunda ra'ayina ne daidai to ra'ayin kowa kuskure ne kuma dole ma sai kowa ya zo ya bi ra'ayina.
Mm. Mm.
To wannan hanya ne wanda mutum ya kama zuwa tatarruf.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma muna iya gani daƙiƙan abin da misali waɗanda a yau suke tuhuman makaranta na Ahlul Bait alaihi wassalam kan cewa Suna kafurta musulmi ko kan cewa aƙidansu ya ginu akan kafurta musulmi.
Mm. Mm.
Za ka cewa abin da suke yi kenan, kamar abin da wani yanayi ne wanda suke ciki, suke ƙoƙarin ya zamanto sun tuhume wata makaranta ba tare da wani dalili ba.
Gaskiya ne. Na'am.
Wani lokaci bisa kan kuskure da kuma bahaguwar fahimta game da abin da ya shahe nassosi wanda suka zo a masadar gansu.
Mm. Haka ne. Na'am.
Sai ga cewa kamar in suna da wata fahimta game da abin da ya shahe wasu ma'arif na addini, to dole kowa ya wannan fahimta.
Mhm. Haka ne.
Kamar misali ban janibin tauhidi,
Mm.
janibin kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, dole fahimtan da suka yi shine duk wani fahimta wanda yake ba shine ba, ba irin nasu ba, to ba daidai ba ne.
Mm. Na'am. Mm. Ya salam.
Kuma dole kai ka aje naka fahimtan ka bi nasu.
Mm.
Janibin nubuwa haka nan, janibin ma'ad shi ma haka nan.
Mhm. Na'am.
Saboda haka su suna da zaƙewa sosai akan ra'ayinsu, kuma ba su yarda ra'ayin kowa ba.
Mm. Mhm.
Sannan suna ganin dole ne a bi ra'ayinsu saboda kawai shi ne gaskiya.
Na'am. Mm. Ra'ayinsu shine gaskiya.
Yawwa, kenan in aka ƙi bi za su zartar da hukunce-hukunce.
Mm. Mm. Subhanallah.
Bayan wannan hukunce-hukunce za zo marhalan tatbiki.
Mm. Mhm.
Shi ne abin da muke iya ganin ba su buƙatar ma su kira ka zuwa ga misali fahimtansu, ya zamanto ta hanyar dalilai su tabbatar maka ingancin ra'ayinsu, duk bai taso ba.
A yanzu. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Dole dole kawai ka bi fahimtansu kuma shine daidai.
Mhm. Na'am.
Haka kuma suka yi mu'amala ba kawai mutanen da suke wajen mazhabansu ba, mutanen da suke cikin maza misali suna karɓan cewa su Ahlus sunna ne.
Mm. Eh.
Idan an je misali ziyaran manzo sallallahu alaihi wasallam, suna ganin mutum ya tsaya a kabarin manzo ya shahi kabarin ya yi tawassuli, suna ganin kawai yana yin shirka.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Yayi addu'a. Yayi tawassuli. Mm. Mm.
Saboda haka maza maza ya gushe. Haka suka yi mu'amala da yawa daga cikin mahajjata wanda za su ba mutum labari wani irin wannan abin ya faru da su.
Ya salam. Mm.
Saboda suna ganin cewa wannan abin shirka ne kuma dole ka yadda haka ne.
Dole za su tilasta maka sai ka yadda akan haka.
Eh, ka yadda haka ne. Saboda haka ba shirye suke su ji misali kai dalilin ka ba ko fahimtan ka ba.
Mm. Mm.
Suna ganin kawai kuskure ne. Kai naka kawai ka yarda da abin da suka ce shine musulunci kuma shine. In sun ce wannan abin shirka ne, to dole ka yarda shirka ne.
Mm.
Misali tawassuli ne kake yi, istigasa ne kake yi, tabarruki ne kake yi, sun fahimci cewa misali wannan shirka ne.
Lallai. Mm. Mm.
Saboda haka dole ka bar shi ka bi ra'ayinsu.
Ya salam.
To wannan ta'assubanci akan ra'ayi kenan wanda yake kai mutum zuwa ga tatarruf.
Mm. Na'am.
Ya zamanto mutum kenan ya kama matakan da cikin sauƙi yana iya zamanto ya kafurta musulmi.
Gaskiya ne.
To haka ma za mu samu ma irin wannan da wasu misali wani lokaci da mummunan ɗabi'ansu wanda ba su iya sun yaƙi wannan ɗabi'a ɗin ba, suke shigowa cikin addini kuma su yi imalin shi cikin addini.
Na'am. Mm. Na'am. Haka ne.
Shi yasa kana iya samun mutum ko da misali ba a ko da wajen bahasi kan abin da ya shafi firak da kuma mazahib, za ka samu na rayuwa misali na yau da kullum, za ka iya samun misali mutum yana da
Na'am. Mhm.
tunanin cewa ra'ayi shine ra'ayi, shine ra'ayin shi.
Eh.
Kamar zama haka na yau da kullum da ake tsakanin mutane, yana tsayawa ƙyam kan ra'ayin shi, shi yasa zai dinga gardama da mutane.
Mm. Haka ne. Gaskiya ne. Mm.
Duk abin da wani zai faɗi ce ba haka nan ba ne, yanda ya faɗi haka ne, kuma dole ka yadda haka ɗin ne.
Mm.
Kuma akan wannan asasin zai iya zamanto ya ɗauki fasila da kai,
Mm. Ƙwarai ma kuwa, ko kuma ya yaƙe ka akan abu.
ko ya yaƙe ka akan haka.
Sosai.
To kaga duk wannan in mutum ya shigo da shi a sahan mazhab ko firak, shi ma yana kai mutum zuwa ga wannan hanya ɗin.
Mm. Mm.
Yanzu zai amfani da nassosi ya kahurta mutum, kuma in ta kai marhalan yanke hukunci akan mutumin zai iya.
Subhanallah. Mhm. Ya salam. Mm.
Zai iya amfani da addini wurin inganta wannan ra'ayin nashi da ɗabi'an shi domin ya zamanto kenan ya ƙare da wanda yake ganin cewa ya saba da shi.
Mm. Mm. Na'am.
Wannan matsala ne.
Mm. Mhm.
To wani lokaci kuma kan abin da ya shaye kaman
Na'am.
shakhsiyat, Ko kuma Ahzab.
Eh.
Wani lokaci wani mutum yana ta'assubanci ba akan ra'ayin shi ba ne, yana ta'assubanci ne akan shakhsiyya.
Mm. Na'am.
Misali wata shakhsiyya wadda yake yana ganin kimanta, yana darjanta ta, yana ƙaddasa ta.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka zai ce shi baya ganin sauran shakhsiyat, kawai shakhsiyya shi yake gani, shakhsiyyan wanda ya yarda da
Ma'ana ita ce mai girma mai daraja a wajensa, ta kowa ba daidai ba ce.
shi ne. Duk wani wanda ba shi ba kawai abin nan ne.
Eh. Na'am.
Misali wannan zai iya zama a mustawan misali ɗan takaran shi, misali ɓangaren siyasa, ko zai iya zama misali a mustawan abin da ya shahi addini, misali yana ganin malamin shi ko ma mai gidan shi, misali ɓangaren abin da ya shahi tattalin arziki ko abin da ya kama da wannan.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Yana ganin kawai nashi shakhsiyan da yake ganin kiman shi yake darjanta shi, shine kawai.
Mhm. Babu wani sai shi.
Babu wani sai shi. Saboda haka duk wani wanda yake ba shi ba to baya bai da wani kima, bai da wani itibari.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan yana ganin ma dole ka zo ka bi shakhsiyan da yake kaddasawa.
Na'am.
In ba haka nan ba to kai ba akan komai kake ba.
Ikon Allah.
To wannan zai shi ma zaga an shigo da shi cikin addinin musulunci.
Mm. Na'am.
Kenan irin wannan lokacin mutum zai zamanto ya iyakance gaskiya akan shakhsiya, alhali shakhsiya ba ma'auni ba ne.
Gaskiya ne. Mm, gaskiya ne.
Ita ba ma'auni ba ne saboda me? Saboda gaskiya shine ma'auni. Shi sa Imam Ali alayhi salam cewa i'rif al-haqq ta'rif ahla.
Na'am. Na'am. Mhm.
Ka san gaskiya sai ka san wane ne ahlin shi.
Gaskiya ne.
Kenan ba kai ka san gaskiya ka ci misali ka ɗauki mutane zamanto su ne ma'auni na gaskiya. Tun da wane ne kenan duk abin da ya faru shi ne gaskiya.
Na'am. Mm.
Kana buƙatan ka san gaskiya sai ka san wa ke tare da ita.
Gaskiya ne.
Duk wanda suka samu matsala ko a lokacin a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, misali waɗanda suka yaƙi Imam Ali alaihi salam, akwai wasu daga cikin sahabbai wanda suka koma gehe suka ce su ba su tare da kowa, suka samu shubha.
Na'am. Alaihi salam. Mm. Mm. Na'am.
Can kwakwalan suna ganin cewa suna kallon shakhsiyat ne.
Mm. Na'am. Manzali kamar yadda wane yake ko kuma kamar yadda wance take da girmanta da matsayinta, ya za a ce kuma suna gabza yaƙi da wane.
Yawwa, yawwa, ya za a ce misali ya ce wai ka gani. Alhali da mutum da ya san gaskiya to zai gane cewa wane yake tare da ita.
Mhm. Na'am.
Zai gane na'am akwai shakhsiyat waɗanda su akwai an riga an ba da garanti kan cewa waɗannan mutanen gaskiya ne.
Mm.
Sha'anin masu ma alaihi wassalam.
Gaskiya ne.
Ga misali Sayyida Zahra salamullahi alaiha, duk wanda ta yi rigima da shi dole kawai mutumin
Salamu alaiha. Mm. Mhm. Ba shi da gaskiya.
saboda shi ba wani magana akan cewa shi yardan shi yardan Allah ne ko kuma misali hushin shi hushin Allah ne.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Amma ita tana da wannan janibin.
Gaskiya ne. Ma'ana ita tana da wannan khususiyar Allah ya bata.
Tana duk wanda ya husata ta ya husata manzo, ya husata Allah.
Mm. Mm. La ilaha illallah. Mm.
To ko kuma misali ɓangaren Imam Ali alaihi salam kan manzo ce misali Allahumma adir al-haq ma'ahu haythu ma dar.
Mm. Mhm. Na'am.
Cha duk inda yake Aliyu ma al-haq ma Ali.
Wal haqqu ma'a Ali. Mm.
Su ya riga an yi akwai nassi wanda yake sarih akan cewa mutane duk inda suke mutanen gaskiya ne.
Mm. Mm.
In dai ka saba da su to dole kai ne kake kan bata.
Allahu akbar. Mm.
To wannan da ba ja kan wannan. Amma game da abin da ya shafi wanda babu wani nassi akan misali cewa babu wani kashe akan shi kan cewa shi wannan mutumin shi gaskiya ne.
Na'am.
To dole a nan wurin tashkisin abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba, dole zai zamanto kenan sha'anin sanin menene daidai zai zamanto ya shigo a cikin wannan wasat ɗin.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ya zamanto in dai baka san menene gaskiya ba, ta yaya za ka cewa wane yana kan gaskiya?
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Tunda ma dama ba masum ba ne.
Ƙwarai ma kuwa.
To akan wannan sai ka ga an wanda suke yin ta'assubanci kuma yake jan su ta'assubanci kenan akan shakhsiyat, yake jan su kuma ɓangaren abin da ya shafi tatarruf, zaƙewa da wuce gona da iri da ƙetare iyaka, sai zamanto sun kai akan cewa dole shakhsiyansu shine za a bi wanda suka yarda da ita.
Mhm. Mhm. Na'am. Mm. Na'am.
Duk wanda bai bi ta ba kuma mutumin akan bata yake.
Mm.
Kuma ba su ga ganin duk wata shakhsiya wadda ba ita ba. Ko ma menene mizan wannan shakhsiya ɗin?
Na'am. Mhm.
Tana da miza ne na ilimi, tana da misali miza ne na imani da aiki, tana da miza na kyawun ɗabi'u, duk ba abin da ya dame su.
Mm. Haka.
To irin wannan matsala ne sosan gaske cikin addini, kuma shine ya ja zuwa ga takfir.
Na'am. Ya salam.
To.
Wani lokaci sukan iya ayyana wasu shakhsiyat a matsayin jagororinsu, kuma su kira kowa ya zuwa ga yi ma wannan shakhsiya bai'a.
Mm. Ita wannan shakhsiyya ɗin. Bai'a, eh.
Kuma duk wanda bai bai'a ba hukuncin shi kisa.
Mhm. Ya salam. Mm, mhm.
Kuma irin wannan abun suna da asali. Misali yadda waɗanda akwai wanda suka yi tahdid misali game da abin da ya shahi manzo sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya bar duniya, wasu daga cikin sahabbai sun ce bai mutu ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mhm. Na'am.
Kuma suka yi tahdid, suka tsoratar da jama'a kan cewa duk wanda ya ce ma ya mutu to za su yanke hannun shi da kafan shi.
Mhm. Mhm. Ya salam. Mhm.
Kaga wannan irhaba
Mm.
akan asasin misali wani ta bayyana masa da dalili kan cewa annabi ya mutu misali.
Mhm. Mm. Na'am.
Dan ya zo ya faɗi masa shine hukuncin shi kawai a yanke masa hannu da kafa.
Kuma ba wai firgita ba ce ta mutuwa, irin razani ɗin nan, ya razana ne, ya firgita, ya ga yadda mutuwa ta abin da ya sa ya.
Shi ne akwai wasu maganganu bayan wannan
Mm. Mhm.
wanda ya duka cikin wannan matsalolin na tarihi zai iya ganewa cikin sauƙi.
Ya salam. Mm, mhm.
Ka gani? Ko kuma misali dole misali wanda mutum guda ya yi ma bai'a to dole ya zamanto kowa ya zo ya bai'a.
Kowa ma ya zo ya mai bai'a, eh.
In ba haka nan ba to za a kashe ka.
Mm, mhm.
Kuma akan wannan asasin aka yi tahdid kan cewa za a ƙona gidan Sayyida Fatima salamullahi alaiha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko su hito su yi bai'a ko a banka ma gidan wuta.
Mm. Ya salam.
Kuma ko da akwai Sayyida Zahra salamullahi alaiha a cikin wannan gidan, shirye suke su yi wannan abin.
Salamullahi alaiha. Mm.
Saboda me? Saboda suna ganin abin shaksiyar da suka ɗauka kan cewa wannan shaksiya ɗin ita ce gaskiya, to dole kowa ya zo ya bi.
Eh. Mm. Ya salam.
To shi yasa wannan abubuwan duk suna da asali a cikin tarihi.
Mm.
Idan mutum zai bincika zai ga irin wannan tunanin kuma ba a gushe ba har yau.
Mm.
Kana iya ganin masadik da kuma abun nan al'amura wanda suka yi kama da wannan, wanda kuma ya kamata ya zamanto an tantance kuma an koma ma usul na gaskiya na addinin musulunci wurin sanin makama al'amura.
Na'am. Mm. Na'am.
Kuna nuna kamar lokaci ya yi nan.
Na'am. Eh, akramakallahu, ana nuna mun lokaci, za mu ɗan je hutu.
Okay.
In mun dawo insha Allah za mu dawo gare ku domin mu ɗora.
Insha Allah. Okay. Insha Allah.
Muna godiya sosai.
Ahsantum.
Masu kallon mu, da fatan ana bibiyan mu a game da shi a bayanan da malam yake yi, kuma da fatan kuna jin daɗin shi wannan shirin. Za mu je hutu na takaitacce, idan mun dawo za mu koma ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. So masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kafin mu tafi hutu, malami ne mana bayani akan wato ta'assubanci na ɓangaren mazahib, inda za a ga wani in dan kai ba mazhaban mu ɗaya ba to ina kafirta ka, ina cewa kai ba musulmi ba ne da dai sauransu. Za mu koma ga malam domin mu ɗora inda muka tsaya. Akramakallahu. To dai har yanzu ku ne mana bayani akan abin da ya shafi mazahir na ta'assubanci a musulunci.
Na'am. Na'am.
To za mu so a ɗora mana inda aka tsaya.
Na'am.
Bismillah.
Kenan kamar yadda muka yi ishara, hakikatan yana buƙatar ya zamanto mutum ya fahimci addini fahimta wanda yake ingantacce, kuma wannan shine zai sa ya zamanto duk abin da yake yi cikin maslahan musulunci ne da musulmi.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Amma idan ya zamanto fahimtar da mutum ya ma addini ba haguwar fahimta ce, to zai zamanto wani lokaci hakikatan yana son ya taimaka ma addinin musulunci, sai ya zamanto ya cutar da addinin musulunci.
Na'am. Mhm. Gaskiya ne.
Kuma shine abin da muke iya gani a yanzu.
Mm.
Sannan kuma kamar da muka ishara, yana da asali tun bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Da yawa wanda saboda sun kauce ma hanyar da shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zamanto ya tsara kuma ya aza su a kai, to sai ya zamanto duk inda suka nemi ya zamanto sun taimaka ma addinin musulunci, maimakon su taimaka sai ya zamanto sun cutar da shi.
Mhm. Na'am. Ya salam. Mm.
Kuma waɗanda suke akan wannan khat ɗin shi ma suka gaji wannan irin wannan aƙida da irin wannan tunanin, su ma za ka samu a yau ta hanyar su ne sunan musulunci yake ɓaci.
Mm. Mm. Na'am.
Ana kallon ayyukansu kuma ana fassara musulunci ta hanyar ayyukansu.
Mm. Ma'ana su waɗanda ba a musuluncin suke ba suna kallon ayyukansu da ta'addanci da suke yi, Sai a fassara haka musuluncin yake.
Na'am, na'am. Sai ya zanto an fassara, alhali ba shi ba ne hakikanin musulunci.
Na'am.
To wannan hakikatan zalunci ne akan musulunci, kuma rashin insafi ne ga shi addinin musulunci.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Shi yasa yana da kyau ya zamanto mutane sun yi muraja'an kansu.
Gaskiya ne.
Lokacin da ayyukan da suke yi ya kamata su yi nazari su gani yana taimaka ma addinin musulunci ko bai taimaka ma addinin musulunci.
Na'am.
A cikin maslahan addinin musulunci ne ko kuma ba a cikin maslahan addinin musulunci ba.
Mm.
Amma ma al'asaf mafi yawa za ka samu cewa suna kallon maslahansu ne su.
Na'am.
Dole ya zamanto su ne za su yi jagoranci akan addinin musulunci.
Mm.
In ba haka nan ba to addinin ma ya watse.
Ya salam. Mm.
Shirye suke su yi haka.
Mm.
Amma akwai waɗanda kuma addinin ne ya dame su.
Gaskiya ne.
Saboda haka za su iya su yi haƙuri akan haƙƙinsu saboda addinin ya wanzu.
Mm.
Kamar irin mawƙifin da Imam Ali alayhi salam ya ɗauka.
Allahu akbar. Ya ɗauka. Mm.
Za ga cewa ba shakka ya san cewa haƙƙin shi ne aka karɓa, amma kuma ya haƙura saboda maslahan musulunci.
Allahu akbar. Mm. Mm.
Saboda musulunci ya zamanto ya wanzu, asalin musulunci ya zamanto ya wanzu.
Na'am.
Saboda ya fahimci akwai wanda shirye suke ko da addinin zai je in dai ba su ba ne to dama sun riga sun yi rantsuwa kan cewa bayan da za a yi zamanto annabta da imamanci sun haɗu a gida guda.
Za a sun ruce musuluncin, eh. Na'am.
Su sun mai da abin wani tunani irin na jahiliya, sun ɗauka abin gida-gida ne shine.
Mm. Sun maida abin siyasa. Mm.
To wannan kaga kenan dun ya kamata ya zamanto mutum wanda ya tarbiyyantu cikin addinin musulunci ya zamanto maslahan musulunci yake ƙaddamawa akan komai.
Ya salam. Eh.
To sannan kuma game da abin da ya shahi shi wannan addini, lallai bai yiwuwa ya zamanto kan abin da muka dinga ishara akan shi kan cewa asalin wannan bahasin za mu zo game da abin da ya shahi wasu shubuhohi waɗanda aka wajjaha zuwa ga makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Mm. Mm. Na Ahlul Baiti alaihimus salam. Eh.
Kuma hakikatan waɗanda suka wajjaha waɗannan shubuhohi ɗin su ne ahalin waɗannan ayyuka ɗin.
Mm. Gaskiya ne.
Don da mun ishara kan cewa ba mu da wani ja kan cewa cikin kowane mazhabi ko kowace firka daga cikin firka na aƙida ana iya samun wasu wanda suke wuce gona da iri, wasu wanda suke wuce iyaka, wasu wanda suke da ra'ayi irin na tatarruf da kuma takfir na musulmi.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm.
Ana iya samu, amma jumhur ɗin waɗannan malamai na wannan mazhabin ba su ta'ayidin su.
Gaskiya ne. Haka ne, gaskiya ne.
Za ka samu cewa misali wasu mutane ne waɗanda suka hita daban, sawan ɓangaren sunna ko ɓangaren shi'a, ba maganan su ba yake masala ra'ayin dukkan wannan makaranta ɗin.
Mm. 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 Gaskiya ne, suna kore su ne ma.
Yawa, to kan bahasin da muka yi game da abin da ya shahi gulat, wanda za ka samu cewa su sun kasance a mazhabin makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, a'imma alaihimus salam sun baranta daga gare su.
Mm. Mm. Haka ne, gaskiya ne. Alaihimus salam. Mm. Mm. Suna kore su ne sosai. Har kun ba da misali ma ga Imam Ali alayhi salam da ya sa aka ƙone wani.
Saboda su. Yawa. Na'am, na'am. To kaga irin waɗannan duk yana nuna kenan mutane da zamanto sun hita daban, ba wai su ne suke shakkala mafi yawan ma'abuta wannan makaranta ɗin ba.
Wow. Mm. Mhm. Mm. Haka ne.
To amma duk da shi za ka samu saboda rashin insafi, saboda wani lokaci hakikatan za ka gani wani malami yana da insafi ko a mazhabin shi ne ko a makarantar shi ne, in ya zamanto akwai wuraren da aka tafka kurakurai zai bayyana su.
Mm. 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 Na'am. Mm. Zai fito ya faɗa sosai, akwai irin su malaman.
Zai bayyana kuma ya ce ga ra'ayi wanda yake daidai kaza ne, kaza da aka tai akan shi kuskure ne.
Mm. Mm. Mm.
Ko ya yi itirafi kan cewa tunani kaza misali akwai shi a makarantar shi saboda insafi.
Mm. Gaskiya ne.
To amma wani ba zai yi wannan ba, ta'assubanci zai yi.
Mm. Wani idonsa ya riga ya rufe.
Yawa, ta'assubanci zai yi.
Mm. Mm.
Ya san cewa misali abin da aka yi istidlali kan cewa akwai shi a mazhabin shi ko a aƙidan shi, ya san akwai, sai ce babu,
Mm. Mm. Kuma ya kafe akan haka.
ya kahi akan haka.
Mm.
Ko kuma a bashi dalilai akan butlanin mazhabin shi ko kuma butlanin aƙidan da yake akan shi ko butlanin rashin ingancin tunanin da yake akan shi, amma sai ya kahi ya ƙi canzawa.
Mm. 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 Ya salam. Mm.
Kuma ya san cewa bai da dalili akan abin da yake, sai ya kahi ya ta'assubanci akan shi.
Mm. Mm. Mm.
To kaga irin waɗannan suna da sauƙi ya zamanto sun shiga tarko na kafurta mutane.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda yanzu a ƙarshe mutumin ba addini ya dame shi ba, saboda mutum da addini ya dame shi yana neman gaskiya ne, yana neman shari'a ne, ko ma ina ya same ta.
Mm. Na'am. Mm.
Gaskiya ne.
Shi yasa aka samu wasu malamai suna da ra'ayin binciken sauran mazahib game da abin da ya shafi mas'aloli. In suka samu ansa ingantatta a wata mazhaba suna ɗaukanta.
Gaskiya ne, suna karɓa sosai. Akwai irin malaman sosai.
Akwai irin wannan. To amma misali za ka samu waɗanda kawai sun killace kansu misali a cikin mazhabinsu. Kan cewa duk abin da yake wajen wannan ko da gaskiya ne ba su ga ganin shi. Kuma abin da ya himmantuwansu shine su jingina duk wani irin tuhuma da kuma abin da bai dace bai zuwa ga wani mazhabi wanda yake ba nasu ba.
Gaskiya ne.
To kaga waɗannan su ma ana iya amfani cikin sauƙi, irin waɗannan ana iya amfani da su wurin rusa musulunci da kuma haddasa fitina a cikin gidan musulunci.
Gaskiya ne. Ƙwarai ma kuwa.
Saboda ba su da infitahi na ya zamanto kenan sun kalli musulunci da faɗin shi, sun kalli misali ilimin addinin musulunci da faɗin shi, ya zamanto suna iya su duba wasu masadar daga cikin masadarkin wasu makarantu.
Na'am. Na'am. Ma'ana saboda toshasshiyar ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwar tasu ba buɗaɗɗiya ba ce.
Shi ne ba buɗaɗɗiya ba ce, sun tsuke tunaninsu a cikin abin da suke, kuma ba su buƙatar ya zamanto sun ji wani abu daga waje.
Eh. Sun tsuke tunaninsu.
Ka san akwai waɗanda malamai ne ma, amma ba su da jur'an ko ka ba su littafi su karanta.
Na'am. Gaskiya ne.
Kana ba su littafi sun duba, a littafin ka sai a ajiye kawai.
Sai su ajiye shi.
Bai buƙatan ya duba. Kam za ka samu tunaninsu wani lokaci ya yi daidai da tunani na irin mutane haka na cikin gari. Wanda wani misali zai ce shi abin da ya sa bai son ya wasa a ilimin shi na addini saboda ɓacewa ake misali.
Eh, kar ya kauce daga hanya.
Ilimi wanda yake shine hanya na zuwa aljanna amma ya zama abin tsoro.
Na'am.
Wani yana ganin cewa duk abin da yake sa mutane suke zaƙewa, yawan ilimi ne yake kawo shi.
Na'am.
Galiban idan aka yi ilimi sake hanya ake. Shi yasa da yawa wasu ba su da ra'ayin wasa iliminsu.
Na'am.
Amma misali ga wanda yake malami ya san ƙiman ilimi, ya san muhimmancin ilimi, shi wannan zai ƙi misali, zai ƙi ya zamanto ya ƙi karanta littafi ko
Ina. Ai ba yiwuwa mutum bacci ma baya iya yi wani sai ya duba littafi sosai.
ka gani? Ka gani? To kana buƙatan hakikatan ka duba kuma ya zamanto ka ƙara iliminka kuma ya zamanto ka buɗe idanuwanka akan sauran mazhabobi, ka ji me suke gayawa, ka ji afkar ɗinsu.
Gaskiya ne.
Aƙalla shi ya zamanto in ma za ka yi hukunci a kansu ya zamanto akan ilimi ne kake.
Kaga a nan kana da hujja sosai.
Shi ne. To galiban za ka samu cewa akan manafi ɗin suna ta'assubanci na mazhabi zai sa mutum ko da ya fahimci cewa akwai mas'aloli wanda ya tahi a kansu kuma babu dalilai ƙarfafa akan waɗannan mas'aloli ɗin.
Na'am.
Ba dalili a Kur'ani, ba dalili a sunna. Tana ya sunnan sarakuna ne.
Gaskiya ne.
Amma kuma zai tsaya ƙyam a kan shi saboda ai cikin mazhabin shi ne yake.
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma bai damu ba misali da ya duba a cikin mazhabobi na musulunci wanda ba nashi ba me suke cewa.
Kuma idan za ka so ka yi masa bayani cikakke ga abin da mazhaba kaza ta faɗa da ba zai karɓa ba.
Ba zai karɓa saboda yana ganin sabon abu ne aka zo da shi wanda zai zamanto kenan tana yiwa ko ya jijjiga imanin shi ko ya sa mai shubuha ko abin da ya kama da haka.
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai ma kuwa.
To yana buƙatar ya zamanto mutum yana neman gaskiya ne, yana neman shari'a ne.
Na'am.
Kuma ya zamanto duk abin da yake a kan shi ya zamanto ya ɗoru ne akan asasin gaskiya.
Eh.
Kuma ya zamanto ya ɗoru akan asasin ilimi. Kar ya zamanto kawai ta'assubi ne wanda yake yi ido ruhe akan abin da yake ko da ko ba shi ne gaskiya ba.
Na'am. Mhm.
To wannan irin waɗannan mutanen ana yin amfani da su ɓangaren abin da ya shahe tatarruf da kuma takfir wanda ba zai kawo maslaha ba a cikin musulunci, ba zai kawo musulunci ba ci gaba, sai dai ci baya.
Na'am. Na'am.
To shi yasa su kan kansu wanda suke ƙoƙarin yaɗa fitina a cikin musulmi suna amfana da irin waɗannan mutanen.
Na'am. To fa.
Ko kuma mutanen da asasan ba su ri'ayan ƙiman wasu shakhsiyat.
Mhm.
Misali, wani misali bai shakhsiyar shi tana da muhimmanci a wurin shi, yana ganin darajanta, yana ganin mutuncinta. Bai yiwuwa ya zamanto kai tsaye ka zo ka rusa masa wannan shakhsiyya.
Eh.
Asasan bahasi ba akan wannan shakhsiyar ba ce.
Amma ya zamanto an ɗauko bahasi an aza kan shakhsiya.
Gaskiya ne.
Bahasi akan gaskiya ne da ɓata.
Gaskiya ne.
Bahasi akan shari'a ne da ɓata. Saboda haka bahasin shakhsiyat ma baya shigowa sai in ya zamanto kenan ya zama lazim.
Na'am.
Bayan da za a kauce masa. Amma bahasi asalin shi akan me ya faru ne, me aka aikata.
Ma'ana in dai akan wannan za a yi, to kada a kalli shakhsiya.
Yawa.
In dai za a kalli batun shakhsiya, to wani zai ji kamar za a rusa mai shakhsiyan ne.
Shi ne. Mana. Kenan ba zai je ba, shi hankalin shi ba zai je ma kan abin da kake son ka gaya masa.
Yana kallon girman shakhsiya ɗin ne.
Shi ne saboda wannan shakhsiya ta riga ta ruhe, saboda so yakan zamanto kenan ya makautar da mutum, hankalin shi ba fa'al ba ne yanda ya kamata.
Na'am.
Inda yana da so ga wata shakhsiya, kai tsaye bai yiwuwa ka taɓa wannan shakhsiya zamanto kuma ka gamsar da shi.
Gaskiya ne.
Dole kana buƙatar ya zamanto ka tattauna da shi ne, tattaunawa na ilimi.
Na'am.
To wanda muke ganin ƙarancin shi janibin abin da ya shahe ko waɗanda suke haɗa muhawarori da sunan muhawara na addini ko munakasha na addini, za ka samu kan shakhsiyat ne.
Eh. Gaskiya ne.
Ba wai a ɗauko mas'ala ba a aza maudu'i a tattauna ta a ilmance a huda, sawa'an kuma wane ne yake itikadi da ita, wannan bai
A tattauna ta, eh. Na'am.
shahe mutum ba. A ƙarshe shi wanda ya fahimci menene hakikanin wannan al'amarin ya ga dama ya tatbikin shi, ko kuma in ya ga wanda ya daidai da wannan tunani ya zamanto ya fahimci wani abu.
Na'am.
To shi ma idan ya zamanto mutum tunanin shi kan shakhsiyata ne, to yana da sauƙi ya faɗa tarkon maƙiya wanda za su haddasa fitina tsakanin musulmi kuma a cikin gidan musulunci.
Gaskiya ne. Na'am.
To shi sa kamar isharar da na yi kan cewa su waɗanda suke tuhumar makaranta na Ahlul Bait alaihi salam kan cewa aƙidar su wal azbillah wai ta ɗoru akan asasin kafurta musulmi.
Alayhi salam.
Wannan magana ɗin za ka cewa su ne suka ginu akan haka.
Gaskiya ne, eh. Ma'ana sai suka yi taghyir ɗin abun nan.
Eh, kuma sun sani, kuma su abin da suke yi kenan ba ma akan mabiya na makaranta na Ahlul Bait ba, har ma waɗanda suke ganin gidansu makarantansu guda Ahlus sunna suna iddi'ai su ma Ahlus sunna ne.
Gaskiya ne. 'Yan uwansu ne ma Ahlus sunna. Eh.
Kai su ne ma misali Ahlus sunna ɗin na gaskiyan da istilahin shi wanda yake na ilimi wanda yake tabbatacce.
Sosai ma kuwa. Na'am.
Su kamar sun zo sun yi musadaran wannan sunan ne sun laƙa ma kansu.
Gaskiya ne.
Amma da uslubi irin na ta'assubanci da takfir da sauransu, kusan da wannan suka zo.
Ƙwarai ma kuwa.
To amma cikin kwanciyar hankali za su jingina ma makaranta na Ahlul Bait alaihi salam. Kuma kun san kamar da muka muku ishara kan cewa menene suke dogaro da shi.
Na'am.
Mun ce za mu zo kan wannan bahasosin. Tunda wani lokaci bai yiwuwa ya zamanto ka jingina ma mutum wani abu, dole kana buƙatan ka zo da dalili wanda za ka gamsar da wanda yake jinka.
Dalili. Wanda hankali zai karɓa, na'am.
To saboda haka dole za su je cikin masadar kan wannan. Kamar misali ɓangaren makaranta na Ahlul Bait alaihi salam da suka zo da wannan tuhuma kan cewa ai asalin takfir daga nan ya fito, sai suka ƙoƙarin cewa to ba ma abin da ya shahi a ce misali wasu ɗaiɗaiku ne suke da wannan aƙida.
Na'am.
A su aƙida ce gaba ɗaya ta ɗoru akan takfir. Kuma banda abin da ya shahi riwayoyinsu wanda aka samo daga a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, hamma abin da ya shahi fatawoyi na malamansu, misali daɗaɗɗun malamansu, suna da irin wannan tunanin.
Na'am. Na'am.
Saboda haka suna ganin cewa babu wani wanda yake itikadi da wannan makaranta ɗin sai dai tunanin shi ne, duk wanda yake ba su ba to mutumin kafiri ne kawai.
Na'am. Ya salam.
Wannan shine abin da suke tuhuma. To kuma dole yanzu suna buƙatan, yanzu ga magana duk wanda ya ji ta zai buƙace to lallai yana buƙatan dalili akan haka.
Gaskiya ne, ƙwarai ma kuwa.
To yanzu ne za su je misali cikin masadar kan makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, su ɗauko hadisi nan, su ɗauko bayanin wani malami na wani, su ce ai ga abin da suke cewa.
Gaskiya ne.
To wannan shine muka ishara kan cewa lallai babban kuskure ne ɗaukan irin waɗannan matakan.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda bai yiwuwa ya zamanto Ka shiga cikin masadar ɗin wata makaranta ka ɗauko abin da kake so akan asasan shi kuma ka zo ka yi hukunci akan wannan makaranta ɗin.
Mm. Mhm. Gaskiya ne. Mm. Ƙwarai ma kuwa.
Saboda zai zamanto kenan rashin insafi, kuma ba haka ake yi ba.
Mm.
Saboda ba duk abin da ya zo cikin masadar ɗin wannan makaranta ɗin ba ya inganta.
Mm. Na'am.
Kenan in ka je ka ɗauko hadisi kamar hadisan da muka ishara da su, idan ba za mu manta ba, lokacin muna bayani lokacin da suke cewa wata shubha da suka yi tarihi kan cewa wilaya a makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam ta yi tauhidi misali.
Mm. Na'am. Mhm. Mm. Eh, a kwanakin baya mun yi wannan bahasi sosai sosai.
Mun taɓa wannan bahasin.
Mm.
A ƙarshe da muka koma zuwa ga waɗannan riwayoyin da suka yi istidlali da su, ya muga riwayoyin masu ba su inganta ba.
Mm. Na'am, sai aka gano duk ruwayoyin ba su inganta ba. Sosai. Mm.
Waɗanda kuma suka inganta ba su son su kawo su saboda ba su taimaka ma ra'ayinsu.
Mm. Ƙwarai ma kuwa. Mm. Kaga ta'assubanci ya shigo sosai.
Kaga ta asubanci to nan wurin misali ba za ka ma wani adalci ba.
Mm. Mm. Na'am.
To ai cikin sauƙi mutum zai zamanto kenan irin wannan ya nuna kamar raunin addinin mutum.
Mm. Gaskiya haka ƙwarai.
Kamar musulmi in dai ya ginu akan addini kuma ya ginu akan koyarwa na addinin musulunci, zai ma kowa adalci, har wanda yake ma maƙiyin shi.
Mm. Mhm. Na'am. Gaskiya ne sosai. Mm.
Wannan shine abin da muke iya gani. Kamar wani yana ganin idan ya saɓa da kai to zai iya zamanto ya maka ƙarya, ko ya zamanto ya tuhume ka, ko ma ya ci amananka, kuma yana ganin haka ɗin daidai ne.
Mhm. Ya salam. Mm. Kamar yadda wasu daga cikin malaman suke faɗa na cewar abin da in ka ƙaga wa ma rafidi kaza ɗan shi'a ka ƙaga masa sharri to kana da lada a wajen Allah. Ba shi da kuma hadisi ko aya da ya dogara akan haka.
Eh, to ka duba ka gani kan wani asasi za ka ƙaga masa, ka jingina masa abin da bai yi ba.
Mm. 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 Wallahi.
Na'am, akwai wanda suka tai akan wannan tunanin kan cewa in kun ga ɗan bid'a kuna aiko musu haka nan saboda kan mutane su fitina da su.
Na'am. To fa.
Amma babu wani mujawwiz wanda zai ba da wannan.
Mm.
Iyakan abin da kake iya yi shine ya zamanto ka bayyana abin da ya tayi akan shi na tunani kan cewa wannan tunanin kuskure ne, kai ibtalin wannan tunanin.
Mm. Gaskiya ne.
Mutane sun gamsu sun gamsu, su gamsu ba shikenan.
Mm.
Amma misali ka tuhume shi da abin da yake bai aikata ba, bautan ka jingina masa saboda kawai ka rusa shi.
Na'am. Mm. Kaga sharri kenan.
Ka sharri kenan. To su abin da suke yi kenan.
Mm. Ya salam.
Wannan mutum da ya tarbiyyantu hakikatan bai aikata wannan abin.
Mm.
Sannan muka ga wasu ruwayoyi ma wanda suka yi istinadi da su, wanda kuma wannan ruwayoyi ɗin sun inganta akan ma'auni na ilimi na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam.
Mm. Mm. Na'am.
Amma ma'anan hadisin ba haka ba ne.
Mm.
Yanda suka fahimce shi ba haka malamai suka fahimce shi ba.
Mm.
Kaga nan wurin ma akwai matsala saboda kana buƙatan kamin ka ce makaranta kaza tana itikadi da abu kaza, kana buƙatan ka je sun inganta, yawa sun inganta wannan nasosin, sannan me suka fahimta kan wannan nasosin, sai ka kama su da abin da su yawa, sai ka kama su da abin da suka yarda da shi kuma suke itikadi da shi kuma suka sarraha.
Na'am. Mm. Mm. Ka ji daga malamansu. Mm. Na'am. Mm. Sannan gaskiya ne, gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am.
Ba su a nan in suna da munakasha sai munakasha su kare kansu.
Mm. Ƙwarai ma kuwa.
Amma ba ka ka ɗauko abin da yake misali ko da ya inganta a wurinsu, amma me suka fahimta kan wannan,
Mm. Mm.
sai zama to don bahasosin da ake game da abin da ya shiga, ba wani littafi wanda za ka samu na aƙida a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam wanda za ka ga misali farkon bayanin da ake ba ana bayani ba ne kan abin da ya shahe sanin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kaɗaita shi da bayanin sifofin shi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Ko akwai?
Gaskiya ne. Gaskiya ne malam.
Ba wani littafi sai dai za ka same shi ya fara da wannan.
Ƙwarai ma kuwa sosai.
Kuma in zai fara bayyana maka usul na addini sai ya fara kawo maka tauhidi, sai ya zo maka da adal, sai ya zo maka da nubuwa, sannan ne bahasin imama zai zo, wanda shine kadiyan wilaya.
Mm. Ƙwarai ma kuwa. Mm. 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 Na'am.
Kaga kenan ashe don wilaya wata reshe ce ta annabta da adalci na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma imamanci na wannan usulun suka gabace ta.
Mm. Na'am. Ƙwarai ma kuwa.
Amma sun zo sun jeho wannan tuhuma kan cewa ai sun fifita wilaya ma akan tauhidi.
Ya salam.
Yanzu wanda ya ji wannan abin sai ya kyamace su.
Mm. Ƙwarai ma kuwa.
Wanda shi kuma misali ba bincike zai je yi ba, tunda mutane abin da ya kamata ya zamanto musulmi ya koya, musulmi ya zamanto mai hankali kuma mai basira.
Mm. Mm. Mm.
In wani ya zo ya ce maka wane yana itikadi da abu kaza.
Ya kamata sai ka bincika.
Yawwa. Ko da ya baka, don misali wani lokaci za ka samu wannan, duk wanda yake yawan tahqiqi zai haɗu da wannan sosai.
Na'am.
Janibin ɗalibai na addini za ga irin wannan da yawa. Wani lokaci har littafi za a ba wa misali magana mutum ya zo ya hau mimbari na wa'azi ko na muhadara ya gaya abin da yake so kan wasu.
Na'am.
Wani ya je ya bincika ya ga ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
To akwai wanda rubuta masu kai.
Mhm.
Littafi sosai an rubuta kuma an ba da adres na inda za ka je ka duba, misali juz'i kaza, misali shahi kaza,
Na'am. Shafi na kaza, eh.
bugu na kaza misali,
Mm.
a maɗaba'a kaza da sauransu, duk dai an ayyana.
Mm.
Za ka je ka duba sai ga wannan maganan ba ita.
Ya salam. Magana kaga an ƙaga ƙarya kenan akan al'amarin.
Shi ne. Ko kuma akwai magana amma an zo da ita misali rabi da rabi.
Mm, mhm. Eh.
Farkon magana aka zo da ita amma ƙarshen magana ba a zo da ita ba saboda ba ta gyara su.
Mhm. Eh. Mhm.
Ko kuma misali an zo da maganan bilkamil amma ba a zo da tahlilin malamai ba kan wannan magana ɗin.
Mhm. Mhm. Su mutane gani suke in aka tafi aka faɗi masdarin kaza, aka ce a shafi kaza, littafi kaza, bugu na kaza, a je a duba. To su kawai suna ginuwa ne akan haka.
Shi kenan.
Matsalar su kenan, ba su je su duba ba su gani.
Ba su je su duba ba.
Eh.
In suka je suka duba za su ga mufaja'a sosan gaske. Wanda abin da yake ta faruwa kenan.
Ƙwarai ma kuwa. Na'am.
Muka ga misali mu ɓangaren ma makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, wannan abin ya taimaka ƙwarai.
Alaihi salam. Na'am.
Duk waɗanda suka yi istifsari suna iya baka wanga labarin.
Ƙwarai ma kuwa.
Sun ga wannan tajruba ɗin kan cewa abin da suka ji kuma suke tawakkuin su je su gani saɓanin shi ne suka gani.
Ƙwarai ma kuwa. Abubuwan da kunnuwansu suke ji mutane malamai suna faɗa akan kaza, kada ai kaza, kada ai kaza.
Yawwa, yawwa, saɓanin shi.
Suna zuwa suna duba littafi kawai sai su ga saɓanin haka.
Sai suka ba haka ba ne.
Ya salam.
To misali malami da yake jin tsoron Allah zai iya yin irin wannan ayyuka.
Kai subhanallah. Mm, mhm.
Ka gani.
Na'am.
Kuma ya yi iddi'ain cewa shi yana bin kitabu was sunna. Wani kitabu was sunna.
Ya salam.
Haka kitabu was sunna ya koyar.
Mm. To na ina kenan kitabu wa sunna.
Mutum ya zamanto yana iya zamanto ya ƙaga ƙarya akan wani saboda kawai ya saɓa da shi.
Ya salam. Mm, mhm.
To kuma abin da kake ganin ko cikin abin da ya shahi rayuwa na yau da kullum, abubuwan da suke faruwa, mutum kawai da yana da kuna da saɓanin ra'ayi da shi da yana iya tuhume ka, ya jingina maganganu na ƙarya a kanka don ya ɓata ka.
Eh. Eh, haka ne. Ko kuma ya kai in yana da wani ƙarfi da iko a kanka sai ya kai ƙararka a ci maka mutunci a abun nan kawai sabida abun nan.
Ka gani. To duk irin waɗannan tunanin hakikatan abin takaici ne kuma wanda suke siffantuwa da shi ya kamata su koma ma Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ya salam. Gaskiya ne.
Su yi ƙoƙarin su tarbiyyantar da kansu tarbiyya na addinin musulunci.
Na'am.
Ya zamanto su kalli musulunci da faɗin shi kuma su kalli musulunci da kyawun ɗabi'un shi da ladubban shi.
Na'am. Na'am.
Ya zamanto sun tai akan wannan asasin.
Ma'ana su buɗe ƙwaƙwalwarsu sosai, kada su tsuke ƙwaƙwalwarsu ya kasance yadda kawai daga an gaya wa mutum abu shi kenan sai ya karɓa ba tare da ya duba ba.
Na'am, na'am. Shi ne. To shi sa aka gaya maka abu je ka haƙƙaƙa.
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma a cikin makaranta, makarantar da kake, ka koya ma kanka duk lokacin da wani malami ya yi wani rubutu ya ba da reference, ka je ka haƙƙaƙa ka gani.
Mhm. Mhm. Ƙwarai ma kuwa.
Yanda ya ce ɗin nan haka ne. Tana yiwa shi ma ya naƙalto daga wani littafi ne.
Daga wani ne, eh sosai.
A ƙarshe ka za ka kai ga natija kan cewa abin bai hito ba daga littafi wanda yake asali ne.
Ƙwarai.
Wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane kuma aka dawwana haka nan.
Ƙwarai ma kuwa. Can ainihin maganar ba daidai ba ce.
Na'am.
Amma wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane shi kenan.
Shi ne. To ya zamanto mutum gaskiya a cikin komi yana da insafi kuma yana da uslubi irin na tahqiqi.
Na'am. Na'am.
Wannan zai kai mutum zuwa ga abin da yake daidai.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
In sha Allah.
Akramakallah, ana nuna mun lokaci yayi na ƙara tafiya hutu kenan.
Lokaci yayi to. In sha Allah.
Idan mun dawo kuma za mu ba masu kallon mu su ma dama.
To in sha Allah. In sha Allah. Za a amfana da mu.
Insha Allah muna godiya sosai. To masu kallon mu, mun zo kan gaɓar da za mu sake komawa hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkan mu da sake dawowa daga hutu da muka tafi, kuma Da fatan za ku sake kasancewa tare da mu domin mu duba saƙonnin da aka turo mana da kuma ɗaukar wayoyin da ma'ana kiran wayar da za ku yi mana. Yanzu ƙofa a buɗe take, muna sauraron ku insha Allah. Saƙonmu na farko ya fito daga Gambo Buhari Fatimiya, ya ce assalamu alaikum malam mai gabatarwa Malam Mustapha Sa'id tare da babban bako mai jawabi Sheikh Haruna Abdulsalam. Muna godiya da wannan bahasi, Allah ya ƙaro hasken makaranta. Daga Gambo Buhari Fatimiya Dutsen Ma. To Malam Gambo, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To muna tare da waya a yanzu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yawa, da wa muke tare akan layi? Afwan.
Sunana Ali Bukar.
Na'am.
Maiduguri.
Ali Husaini daga
Ali Bukar Mustapha daga Maiduguri.
Abubakar. To masha Allah, Malam Abubakar Mustapha.
Ali Bukar Mustapha.
To Abubakar Mustapha, bismillah, muna jin ku.
Yawa, ina da wani tambayoyi mai guda biyu zuwa uku da malam.
To bismillah. Muna jin ka.
Tambaya ta farko, bayani da ya yi lokacin bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yawwa, so da ya ce akwai wasu sahabbai da suke cewa idan an ce manzon Allah ya rasu za a yi wanke hannunsu ko za a yanke kafafuwansa.
To. Na'am.
Yawwa, to a cikin takardar wata sira ce ta wuri wannan kuma sai a faidi wani sahabi ne kuma wa su wane ne suka yi wannan bayani.
Na'am.
Da wannan abin ɗin. Magana na biyu kuma, a gani duk wanda bai yarda da khulafa'ur rashidun ba, na ɗaya kenan guda huɗu, kuma ina bayan sai da Ali kuma da Hassan, Hussein, Fatima, duka ahlul baiti, duka Allah ya saka musu zagir kuma alayhi salam, duka wannan ne ina yarda da su.
Na'am.
So amma me yasa idan an yi bayani, idan an taso sai dai a soki sai da Abubakar, Umar, Uthman, amma fa lokacin da ya bayani fa wafatin manzon Allah duk suna wannan wurin.
Na'am. Na'am.
Ko har sai na Ali na wannan wurin. So shi ma yana daga cikin waɗanda suka ce za a yanke kafafuwan da hannun mutane yanke manzon Allah ya rasu, ko kuwa a'a wasu ne daga baya wanda wasu ba sa cikin waɗannan wanda suke kusa da manzon Allah bayan wafatin shi suka faɗi wannan abubuwan.
To tambaya ta biyu kenan, sai ta uku.
To magana na uku kuma, magana na biyu kenan, magana kuma na uku, su masu Islamic movement yan Shi'a kenan.
To.
To su me yasa idan hadisi idan aka ɗauko, idan hadisi in dai gashi nan shekaran jiya na gani wani program ɗin su, hadisi ne na Huzaifa Sheikh Juji ya ɗauko da na Abu Sa'id al-Khudri akan cewa shababul janna su ne Hassan da Hussein, kuma Uliya shine Sayyidina Ali, ya yi bayani a kansu. Kaga ya nufin wannan hadisin ingantaccu ne, amma kuma akwai hadisin da za a kawo idan bai dace da hankalin mutane ba sai su ringa sukan wannan hadisi. Kamar hadisi sai na Umar zai rawaita hadisi, gashi nan dai sahabi ne kuma aboki ne na manzon Allah kuma sirkinsa ne, ga sayyidina Abubakar, sai su ringa sukan su, ga Aisha mata ce kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ko ba haka ba? So kuma sai a ringa kore wannan maganganun su nan. To ni abin da na ɗore mun kai sai a mun bayani dalla dalla da saboda ni ma in gane.
Na'am. To insha
Yawwa. Bayani na uku kuma zan rufe ne, kaga su kaga ne abin da yasa nake faɗin wannan abubuwan. Ya ce hadisin nan ba ingantacce ba ne, a ɗauko wannan hadisi sai ce ba ingantacce ba ne, kuma ga aya cikin Qur'ani ya faɗa allazina amanu wa hajaru, allazina amanu wa jahadu, allazina amanu wa hajaru wa jahadu wa hajaru fi sabilillahi wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Ko ba haka wanda lahum maghfiratu to ila akhir al-aya. To wannan ayan shi da ya ce wanda suka yi hijira tare da manzon Allah da kuma wanda suka karɓi babu shi, in ma sun yi wannan laifukan da ake faɗan, ya ce lahum maghfiratu wa ajrun azim, ubangiji ne ya faɗa ya yi musu in ma sun yi wannan laifukan da saboda su ba masu mai ba ne.
Yanzu tambayoyin da kake amsa kake bawa kanka da kanka, ko kuma dai da a cikin tambayoyi ne kake? Saboda muna son kakka ja.
Ba kai na ga kaina ba ne, ni ne mai yiwuwa ban fahimci ayar.
Yawa, in ka yi tambaya.
Kuma ya fahimci ayar sai ya yi bayani.
Yawa, in ka yi tambaya to shikenan, akwai wasu a gaban ku wanda za su kike so su ma daga kiransu suna da tambayoyi.
Da haka in ka kammala ta shine.
To Shikenan, ba wani abu.
To madalla.
Ba wani abu. To ina son ji bayanin da zan gane.
To masha Allah, malam ya ji tambayoyinka guda uku, insha Allah malam zai amsa maka. Insha Allah idan mun samu lokaci malam insha Allah sai a amsa masa waɗannan tambayoyin. To salamu alaikum wa rahmatullah, muna tare da wani bawan Allah akan layi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mustafa, barka da warhaka.
Malam Kabiru, ana haka, da fatan kuna da lafiya, ya al'amura?
To alhamdulillah, kamar kullum.
To masha Allah, muna jin ku, bismillah.
A kamar kullum jarumi na guni na Sheikh Haruna Abdulsalam.
Na'am.
Da ƙara majiyar fati da sama. Allah ya salama na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alaihi salam.
Amin. Na'am.
A Allah zan yi kira ga masu kiran waya.
Na'am, bismillah.
Allah su haƙuri.
Malam Kabiru, namba ta wayar taku tana rawa haka, tana ɗaukewa. Ko za ku canja waje, yanayin network ɗin yana rarrabuwa. Ana jin mu ko? To Malam Kabiru wayar tasa ta katse, ba a jin mu. To akwai saƙo da ya shigo daga Abdullahi Girgir, sai salam mai gabatarwa, a miƙa min gaisuwa ga Hujjatul Islam, da fatan Allah Ubangiji ya ƙara basira tare da nisan kwana, a tashi lafiya. Abdullahi Girgir. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau afwan, da wa muke tare akan layi?
Kuna tare da Murtala Jibril daga Zaria.
Na'am. Malam Murtala daga
Kuna tare da Murtala daga Zaria.
To Malam Murtala daga Zaria. Bismillah, muna jin ku.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Yawa, a saurare mu ta waya sai a kashe sautin TV, zai fi kyau sosai da sosai.
Wabba kuke da.
Yawa, bismillah, muna jin ku. Ana jin mu Malam Murtala?
Na'am, ina jin ku. Da yake da farko ina son fara da saƙon godiya da kuma jinjina.
Na'am.
Da shi Malam Harun.
Na'am.
Allah ta'ala ya saka da alheri.
Ilahi amin.
Da kuma irin wannan gudunmuwa da kuke bayarwa a wannan masjidi mai girma.
Na'am.
Muna fatan cewa za a ci gaba da juriya da haƙuri.
Na'am.
Da kuma dakewa da irin challenges ɗin da ake fuskanta daga mutane mabambanta.
Gaskiya ne.
Wannan hanya ce mai buƙatar ƙarin haƙuri.
Na'am.
Kuma wurin ba da amsoshi dai haka muna da jin irin challenges da ake yi. Allah ta'ala saka.
Ilahi amin. Na'am.
Insha Allah. Allah.
To masha Allah, Malam Murtala daga Zaria. Muna godiya sosai da ƙarfafawa, Allah ya saka da alkhairi. To idan mun ɗaga wannan waya sai mu ɗan bayar da amsa haka akan kallon. To salamu alaikum. Muke tare akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Alhaji Abu Talata Mafara ne.
Alhaji Abubakar daga Talatan Mafara. To bismillah, muna jin ku.
Na zan ɗan ta hadisi ne dangane da bayan da malam ya haka dangane da adalci.
Na'am.
Kamar yadda malam ya faɗa, lalle adalci ne ginshiƙin wannan addini na musulunci.
Na'am. Haka.
Kuma haka ya kamata kowane musulmi ya zama. Wata rana za ka ga wani lokaci ana hana a karanta littattafai na mazhabi ahli baiti ko a saurari jawabai daga bakin mabiyansu ko tashoshinsu, amma lokaci guda sai ga wani ya yi littafi ya rubuta wai aƙidodinsu ne kuma yana rabawa wurare wurare wai a je a karanta. Kaga wannan ba adalci ba.
Haka ne.
Ba manta wata rana ina zaune wata kirista da taɓa wucewa da kaya da tsire, sai wani ɗan wana musulmi yake cewa ji wannan abu a kiristanci ne, su ce a'a, kiristanci bai koya mata wannan ba, ita ta ɗaukar ma kanta sa wa'annan kaya na tsire. Kuma ina wannan bayanin sai jama'a suka ce suka yarda, na ce ai a wurin mu ma a musulmin za a ga ta kayan na tsire ko ba addini ne koya mata.
Na'am.
Saboda haka ba kiristanci ne ya koya mata sa wa'annan kaya ba, ta ɗaukar makanta. To yau ko ya ko da zama ya gaba da wani kirista a cikin inuwa yau ɗin nan, wallahi malam. Da na shi bayani irin wannan, wallahi sai ce amma ba kowa ne yake da ra'ayi irin wani zaka ba. Sai ji daɗi ya ce kiristanci baya koyar sa kaya kirarren kaya. Yana koyar da tarbiyya ne shi ma. Wallahi malam sai ya ji daɗi, ni ma sai na ji daɗi da haka yadda malam yake faɗi addini ne yana buƙatar adalci.
Haka ne ya kamata musulmi kowane ɓangare, in ma addini ya raba ku da mutum ko aƙida, to ai mutuntaka ta jiki ta haɗa ka da mutum, suke masa abin da zai da mutum. Saka malam, ina godiya.
Na'am.
Tashi lafiya, Allah saka da
To masha Allah, Malam Abubakar daga Zamfara, Talata Mafara, muna godiya sosai da sosai. To za mu so malam amsawa wannan bawan Allah da ya kira daga Maiduguri a kan abubuwan da ya tambaya.
Ba shi ba hakikatan tambayoyin da ya yi kusan
Malam Abubakar, eh.
Ba su shiga cikin hakikanin bayanin da muke yi ba.
Haka ne.
Kuma na farko dai muna godiya kan duk wanda suke bugowa sukan tambaya ko kuma su shaja'a. Allah Ta'ala ya saka musu alkhairi.
Gaskiya ne. Ilahi amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora ga baki ɗaya.
Ilahi amin.
Abin da muka so ya zamanto cikin wanga bahasin mun isar na sako.
Na'am.
Shine zamanto an yi tarkizi game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi.
Na'am.
Da kuma ya zamanto an kalli musulunci da faɗin shi. Kuma kada ya zamanto ta'assubanci na mazhabi ya ɗauki mutum ya zamanto akan asasan shi ya kafurta wani musulmi.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka duk bayanan da muke kawo a matsayin misali, wani janibi misali kamar janibin abin da ya taɓo sha'anin abin da ya shahi sahabbai.
Ya ce bayani lokacin wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kaga misali wannan mas'alolin kaman mu yan ishara ne muka yi game da abin da ya shahi wannan mas'ala, ba shi ba ne hakikanin bahasin ba.
Ba Maudu'in ba ne da muke tattaunawa.
Yawa. To sannan haka nan janibin abin da ya ta akan su kan ayoyi wanda suka magana kan sahabbai, shi ma ba akan shi muka yi magana ba.
Na'am.
Asalin ishara ne muka akan cewa kuma nan ne dama muke da matsala wanda muka saba. Ni misali yanda zan fahimci wannan aya daban, shi yanda zai fahimce ta daban.
Shi kuma abin da ya fahimce ta daban.
Amma fahimta na yana wurin shi wurina, in ya gamsu da fahimta na ya karɓa, in bai gamsu bai riƙe nashi. Amma wannan ba zai sa ba akan wannan asasan ya kafurta ni ba ko in kafurta shi.
Daman kuma shine abin da ake tattaunawa, shine maudu'in namu.
Shine abin da Shi kamar shine muke son ya zamanto a fahimta cikin jawabin wannan saƙon in ya iya isa to shikenan zai warware abubuwa da dama.
Na'am.
Tunda misali akan wannan asasan ne wasu suke kafurta mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihi salam kan asasan fahimtar da suka yi wannan ayoyi. Za ka sha wata aya ka ce wannan aya kana gani tana magana ne akan adalcin sahabbai. Wani kuma ba haka ya fahimta ba. In ya baka dalilai in ka gamsu shikenan, baka gamsu ba ka riƙe naka. Amma shi musulmi ne, kai musulmi ne kan wannan asasan. Saboda haka game da abin da ya shahi kuma bahasi na ilimi shine abin da muka rakaza.
Na'am.
Ko a cikin makaranta ta Ahlul Bait ko cikin makaranta na Ahlus Sunna, kar ka karɓi maganan wani ba tare da ka haƙaƙa ba. Ka koya ma kanka wannan, mun ishara kan wannan bahasin.
Gaskiya ne.
Su misali duk lokacin da aka ɗauko wata riwaya aka yi bahasi a kanta, galiban suna duban mutanensu ne.
Na'am.
Misali wanda suka ɗauka kan cewa mutanensu ne kuma suka ɗauka cewa mu ba mu yarda da su ba.
Na'am.
Saboda haka suna gan kaman ana son a yi wani ko a ci mutuncinsu ko a soke su kamar da shi ya yi ishara a kan shi, kuma ba haka ba ne. Bahasi na ilimi mu asasan ba kan shaksiyata ba ne kamar na ishara. Su sun ɗauka harkan shaksiya ne. Ana in dai har ya zamanto mutum idon shi ya ruhe game da shaksiya, to bai iya fahimtar me ake magana a kai.
Gaskiya ne.
Yana buƙatar ya jarrada kanshi daga wannan khalfiya ɗin, ya kalli abin da ake magana a kan shi gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ba ruwan shi da shaksiya. To amma su yanzu misali duk bahasin da za ka yi, duk istidlalin da za ka yi, ma dama wannan shaksiya yana cikin kwakwalansu.
Na'am. Na'am.
Saboda sun ginu akan cewa ta kowane hali ba za su yarda ba wani ya raba su da wannan shaksiya.
Na'am.
To wani bayani za ka yi gamsar da mutum?
Ba zai taɓa gamsuwa ba sosai.
To ban san ina ya ce ya saurari bayanai wasu sun yi bayanai da sauransu, ban san menene ya ji ba daga gare su ba, sannan kuma ban haƙƙaƙa wannan mas'ala ɗin ba.
Wasu IAM Shi'a.
Saboda haka duk abin da ka ji daga wani kana da daman ka tambaye shi, kuma in ya baka dalili ka je ka bincika.
Ƙwarai ma kuwa sosai.
Saboda musamman mu wannan bahasin da muke ba bahasi ba ne wanda lalle za ka iya jin komai da komai. Amma muna isharori wanda in kai ahalin bahasin za ka je ka yi bahasi. Amma in kana son ka fahimci gaskiya ne za ka fahimta kamar da yawa suka fahimta.
Kamar a maganarsa ta ƙarshe ma, Tambayar da ya ta uku shine ya ji Malam Judi ya yi magana akan Imam Hassan da Imam Hussein sayyidai shabab ahlul janna da sauransu.
Na'am.
To wai ina su Abubakar, su Umar, su Usman da su Allah ya musu magana, alhalin kuma Allah ya yabe su da kaza da kaza da sauransu.
Shi ne shi ne. Sai mutaba'an bahasin kuma lokacin da ya zamanto ya ji wannan bahasin da ya kamata ya zo da wannan iskalin, shi malamin sai ya ba shi ansa.
Gaskiya ne.
Amma yana iya ya zamanto ya haƙƙaƙa da gani.
To insha Allah. To za mu koma ga masu kallon mu, idan kira ya shigo sai mu karɓa. To assalamu alaikum warahmatullahi, da wa muke tare akan layi?
Alaikum salam.
Na'am, ya sunan malamin da muke tare?
Malam Muhammad Bukar ne daga Maiduguri.
To Malam Muhammad Bukar, ka sake dawowa kenan. Bismillah to. Amma
A ba shi ba ne, ba wanda ya zo ba ne na farko ne, wannan Muhammad Bukar ne.
Wancan Abubakar ko?
Ok, to Malam Muhammad Bukar.
Ni Muhammad Bukar ne.
To bismillah, muna jin ka.
Ina gaisuwa da Malam Haruna Abdulsalam.
Na'am, to insha Allah muna jin ka, malam yana
Allah ya kara ilimi da Malam Mustapha.
Ilahi amin.
Allah ya jagora.
Ilahi amin ya rabbi.
Da bisa bahasin da ake yi.
Ilahi amin ya rabbi.
To Malam Abdulsalam, sai dai za a yi haƙuri da jama'a ne kawai. Ka san shi lamarin irin wannan bahasi ba kowa ne zai fahimta ba.
Na'am.
In mutum ya fahimci abin da kake nufi, falilahi hamdu.
Na'am.
In bai fahimta ba, shi kuma yadda ya fahimta, kamar yadda kai bayani da farko, ba lalle ba ne ya sa ka fahimci abin da shi ya fahimta.
Haka ne.
Kuma kai baka tozarta kowa ya fahimci abin da kai ka fahimta ba. To duk mutumin da ya ce ya kawo ga bahasin da ake yi daban, ga wani kuma shi ma ya kawo wani ma'anan shi daban. To abin da yake faɗa ba a kan shi ne ake maudu'in da ake magana ba ne.
Na'am.
To amma da yake kasan mutum abin da yake a zuciyar shi ba zai yi haƙuri ya jure ba, ya jira har lokacin da za a yi maudu'in ya zo ya yi tambaya ba, sai ya fito ya furta abin da yake so. Saboda haka ni ba don komai ba kawai na kira so in ba Malam Haruna Abdulsalam haƙuri da juriya da bisa ga abin da ake yi.
Haka ne, gaskiya ne.
Dama a cikin irin wannan abu basin dole za a samu waɗansu wanda ba su fahimci abin ba su kawo wani maganganu, kar a biya su a zo a ɓata mana tafiya. Mu dai yadda muke fahimtan ka da yadda muke fahimtan tafiyan wannan abubuwan, alhamdulillah. Kuma tun da muka fara sauraron wannan abin, Allah ya buɗe mana kwakwalwarmu, mun fahimci abubuwa da yawa.
Na'am. To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To saboda haka shi yasa zan ba Malam Haruna Abdulsalam haƙuri da juriya, da Allah ai haƙuri a ci gaba da abin da ake yi, a manta da duk wani maganganun da wani zai kawo in ba akan maudu'in ba ne.
Na'am.
In mutum ya yi tambaya akan maudu'in a bashi ansa, in ba akan maudu'in ba ne ya jira lokacin da maudu'in ya zo ya yi tambaya.
To insha Allah muna godiya.
Allah ya saka alkhairi, muna godiya.
Ya yi kyau, Malam
Insha Allah.
Abubakar daga
Allah ya saka alkhairi.
Allah ya taimaka, Allah ya rufa asiri duniya da lahira.
Ilahi amin, ilahi amin.
Amin ya rabbi.
Tare da ku insha Allah.
Muna godiya sosai. To muna tare da wani malami shi ma akan layi yanzu haka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Mustafa Kabiru wani haka.
Malam Kabiru, to da yanzu nake so na karanta saƙonku, to amma tunda kun shigo shikenan, bismillah, muna jin.
Abin da nake cewa shi ne matakin farko. Ya kamata al'umma su girmama hankalinsu.
Na'am.
In aka karatu kowa ya tambaya ko ya sani akan maudu'in da aka yi karatu da Allah. Ba za ka iya ɗauko mara da aka yi kwana 5 da ya wuce ba ka kawo mana shi yau. Ka ci shi da ka daure ka sa ka loda kuɗi a wayanka ko dubu za ka sa ka ƙoƙari ka nema, in ba ka samu wancan layin ba, mai layin zai ka nemi wancan layin wanda ake cire kuɗi da yawa. Za ka kira sai ka yi mutum ya iskali akan abubuwan da aka yi. Don Allah muna yawan al'umma kowa ya girma hankali shi don Allah.
Na'am.
Wannan makaranta ba ta sa nan ba wajen kowa ya kira ya yi magana da ya ga dama, a'a, ya kira ya tambaya kan maudu'i, za a ba shi amsa daidai da tambayar da ya yi don Allah.
Na'am.
A mataki na biyu shine yau na yi hira da wasu bayan wani bawan Allah haka daga cikin kasuwa Malam Haruna yake yi shine a kan imani. Abin da imani shi za ka yi rayuwa da shi haka.
Na'am.
A na tambaye muna wani da wani haka daga cikin shi ba dan shi ba ne, amma daga cikin mechanic masu gyaran mota Hafiza Hula kafin wannan jarabawa.
Na'am.
Wallahi magana da mutum ya gaya min abin ya kyan gaske ce shi ba da shi ba ne, amma daga yake gaskiya wasu daga cikin ɗaliban malam wasu suna Imanin su ma kamar ma bai da imanin su ba, saboda abubuwan da suke nuna a bayan fili kamar bai da abin da Hafizahullah yake kira a kai ba.
Na'am.
Illa ya kamata kaga wannan wanda yake bayan, wanda ke gefe ne yake magana akan abin da Hafizahullah yake yi. To ina kuma wanda ke ciki, ya kamata kowa ya ɗauki nutsuwan shi. To Allah muna kiran ga ƴan uwa kowa ya gyara mukarima akhlaq ɗin shi. Wannan shine magana.
To insha Allah.
Allah ta ƙara maka jagora lafiya da farar da lafiya na gode da kulawa.
Insha Allah, muna godiya sosai.
Allah ya saka alkhairi. Na godiya, insha Allah.
Allah ya saka kai Malam Kabiru ana haka da ɗaya faɗakarwa.
Insha Allah.
To salamu alaikum wa rahmatullahi, da wa muke tare akan layi?
Amin alaikum assalam wa rahmatullah. Ana tare da Abdullah.
Na'am, da wa muke tare?
Alhaji Sule Gaidan mai gas.
To ni har yanzu ban ji sunan. Afwan, da yake wayar tana rawa haka, network ɗin ba shi da kyau sosai.
Abdullah Sule Gaidan mai gas.
To bismillah, mu je muna jin ka.
Muna ga Malam Haruna.
To ta yanke wayarsa, yanzu za mu sake karɓar wata. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare a kan layi?
Murtala Taraba ne.
To bismillah a gurguje Malam Murtala, lokacin ya tafi da yawa.
To lalle dama ni dangane da maudu da ake kai.
Na'am.
Dangane da maudu'in da ake kai dama shi na so na yi magana kai.
Na'am.
Dangane da abin da ya shafi tun daga shi aka ganin waɗanda ake ganin ra'ayoyinsu akwai ƙofa buɗe wadda za a iya yin amfani da su wajen dagula al'amura na miƙewar addini.
Na'am. Na'am.
To shi yawa, to shi ne dama nake son ce to tun da a waje ana ilmantar da mu cewa ga hanyoyi da aka irin mutanen da aka gane ra'ayoyinsu kuma aka yi ma addini illa da su.
Na'am.
To mu ɗin kuma da Allah ta ya azurta mu da zamowa akan sahihiyar fahimta.
Na'am.
To mu ma haka ɗin ya zama to mana fitila ne wajen gyara tsakaninmu. Dama shi na so na yi magana kai. To amma gaskiyar magana a wannan bawan Allah da ya kira ɗin nan, na saurari tambayansa live tun farko har ƙarshe ta ɓangaren su Sheikh Judi.
Na'am.
To sai nake ganin to tun da duniya cike sauraro, to ni ma in dan faɗi wani abu a kai. To gaskiyar magana, na farko mun gode masa da ya kasance yana bibiya ko ba komai ya yi ƙoƙari gaskiya.
Sosai, shi kansa ƙoƙari ne bibiyar ma sosai.
Amma ai yawa to amma ai a wannan ranar idan ya yi magana guda ɗaya sai Sheikh Judi sai su ce masa to a ina, wace aya da ya kawo magana Khulafa'ur Rashidun, sai su Sheikh Judi suka buƙaci cewa to wayannan guda da yake kawo nan to ina nasi. To har ga Allah akramakumullah nasi bai zo ba. Yawa nasi bai zo ba har a haka din can abin yayi kama da inda ko kare ya zama bai ladabi ba, kamar dai abin da ake cewa sanfewa ɗin nan dai. Akaramakallah. Yawa lalle duk abin da aka nema wurinsa ba a samu har aka kare.
Na'am.
Ani har tasan ta yanke, amma ba yankewa ne network ba gaskiya. Yankewa ne na baba ne. To wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
To muna godiya Malam Murtala sosai da sosai, muna godiya, Allah ya sa alkhairi alkhairi. Kuma akan kallahu shirin ya riga ya kare gaba ɗaya. Ina jin za mu yi ban kwana da ku sosai da sosai. Allah ya kai mu mako na gaba.
Insha Allah. To Allah ta'ala amfana da mu
To ilahi amin sosai, muna godiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. To masu kallon mu, a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe, kuma muna bawa masu bugo waya haƙuri da yake ba mu ɗaga wayoyi da yawa ba sakamakon yanayin lokaci ya riga ya ƙare, da masu wanda suka turo da saƙonni, muna ba da haƙuri. Insha Allah akwai mako na gaban, Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu kasance tare da ku. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.